Da nasiha wa gwamnoni, da nasiha wa shugaban ƙasa, da nasiha wa kwamishina, da nasiha wa ciyaman. To a nan ne fa aka zo wajen. Eh, nan ne aka zo wajen. Wasu ba sa iya bambance da menene nasiha, menene inkari. To ya halatta mu yi nasihan kenan a nan wajen? Ya halatta mu yi nasiha? Ya halatta mu yi nasiha? Ba ku amsa ba. To ga nasihan mu zuwa ga gwamnati. Jama'an jihar Bauchi suna buƙatan kuɗin fanshan su da kuɗin me? Da kuɗin gratuity. Saboda manzon Allah ya faɗa wan nasihatu liwulatil amri. Ayi nasiha ma wane? Mashuwagabanni. Saboda haka abin da da yawa daga cikin wasu tsofaffinmu da kakanninmu suke jira a yanzu, suna zaune zaman dirshan, wani yayi wata 7, wata 3 ba fansho ba gratuity, kuma a ciki yake sayan maganin diabetes har yau ba a biya shi ba. A ciki yake sayan maganin hawan jini har yau ba a biya shi ba. To akwai buƙatar lalle gwamnatin jiha ta duba wannan al'amari. Ya kamata ta tuna da 'yan fansho gratuity waɗanda suka yi aiki wa gwamnati shekara 35, sun sadaukar da rayuwarsu wajen aiki, har a yanzu ba wani labari. Wannan nasiha ce zuwa ga gwamnatin jiha ta yi ƙoƙari ta gyara wannan nukutan. Dubi ma da cewa ziyaran da aka kawo lokacin ta'aziyya a nan baya aka zauna aka ce muna fatan za ku ɗaura daga inda malaminku ya tsaya. To daga nan muka fara ɗaurawa. Muna buƙatar nasihan ta shiga gwamnan house. Buƙata muke yi nasihan nan ta je tirejare. Dukkanin wani ma'aikacin da yake tirejare ya kamata ya ji tsoron Allah. Bayan Allah da suke zuwa, ka ɗauki albashinsu ka biya su, ba za ka biya ba sai a cikin fanco da gratuitin da mutum yake biya, yake jiran ka biya shi. Za ka zo ka mutum ya gama aiki naira miliyan 1 za a ɗauka ba shi, amma a ciki kana buƙata a baka 300,000. Wannan rashin imani ne wannan. Kuma kar ka manta kai ma fa nan da wasu 'yan lokaci za a zo ka shiga wannan babin. Kuma a lokacin za a zo kai ma irin rashin imanin da kai irinsa za a zo maka da shi. Ina fata an gane ai. So saboda haka ya kamata tun daga kan gwamnatin zuwa ma'aikata na tirejere gaba ɗayansu, kowa ya ji tsoron Allah, ya sani akwai ran da zai tsaya gaban Allah. Wallahi hakkin jama'a sai Allah ya tambaye ka akai. Dukkanin abin da ka tambaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da kai ya faɗa akan cewa dukkanin wani jagora zai zo ne a ɗaure ranar tashin alkiyama. Gwamna ne shi ko shugaban ƙasa ne ko sanata ne shi ko reps ne. Me zai fitar da shi? Adalcinsa ko kuma zaluncinsa ya ɗaure shi ya kai shi wuta. To saboda haka muna nasiha, lalle ya kamata 'yan fansho a dube su a jihar Bauchi. 'Yan gratuity tsofinmu a dube su a jihar Bauchi. Sun bushe suna mutuwa a bakin hanya. Mutum na tafiya shi kadai sai kaga ya faɗi. Suna nan tsofaffin ma'aikata ne amma suna maula tsakanin shaguna. Mutum ya shekara 35 yana aiki wa gwamnati akan kuɗin da ba fa shi fa albashi da ake bayarwa na wannan, shi wannan gratuitin ba fa wani kuɗi ne gwamnati take ɗauka ta bayar ba. A cikin albashin ka ne ake cirewa a tara. Ko ba haka ba ne ba? A albashin ka ake cirewa a tara, ilman da cewa idan ka gama aiki bayan shekara 35 da a ɗauko a baka. So saboda haka nasiha zuwa ga wulatul amr, mun ɗabbaka wannan? Ya ɗabbaku? Waluzumul jama'a. Manzo Allah ya ce kuma da abin da ya shafi lizimtan jama'a. Saboda haka duk abin da za a yi ka kasance a cikin jama'a. Kar ka zamo ba fa ka kasance a cikin ƙungiya ba. Dan ƙungiya daban, jama'a daban. Yawa, ita ƙungiya da kungiyanci haramun ne a shari'ar musulunci. Malamai na jihar Bauchi waɗanda suke ɗauke da kungiyanci a cikin zuciyarsu, raraka da munafurci da kuke yi na baya-baya ya kamata ku kulla ku koma da shi. Dan munafurcin kuma ba bai zai tasiri a dutsen tanshi ba. Dutsen fa tauhidi ne nan. Ya kamata ka sani mun riga mun san ka farin sani. Babu inda za a yi ka shekara sama da shekara 25 kana faɗa da malamin mu. Dan munafurci yanzu Allah ya ɗauki rayuwarsa ka dawo ka ce za ka shige mu. Wallahi na ganin ka mai jar koma. Amma za ka gane ka yi babban kuskure a rayuwarka shine lokacin da ka ce za ka yi hawar ƙawara wa dutsen tanshi. A lokacin da aka gane majalisin dutsen tanshi ba darul hadis ba ne. Amma mafi girman kuskuren da za ka yi a rayuwarka kenan wannan. Saboda haka mun faɗa mun sake faɗa, mai gidanmu guda ɗaya ne, Allah kuma ya karɓi rayuwarsa. Saboda haka in ka mana hawar ƙawara za mu ɗaye ka. Wannan shine kawai. Duk wani malami idan ya zo da mutunci za mu mutunta shi. Idan ya zo da munafurci za mu yi maganinsa. Nan dutsen tanshi ne, ya kamata ka san wannan, nan dutsen tanshi ne. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Al-aqida. Malam ya ce al-aqida.
Mu koma cikin littafinmu. Kun ji hadisin da ya zo akan batun aqida? Malam ya ce al-aqidatu lughatan, aqida a yare, ma'khuzatun min al-aqdi, an ciro ta ne daga kalma na al-aqdu. Allah madaukakin sarki a cikin suratul Ma'ida yake faɗa, ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqudi. Abin da ya shafi kulli shine al-aqdu, wa huwa rabtu shay, shine kulla wani abu, shine amene a lugha kenan. Wa ataqattu kaza, akan ce na yi itikadi, na yi faɗa wanda ya dace da hankalinmu da tunaninmu, ko mun hanga ko ba mu hanga ba, wala mun imani da shi. Yasa lokacin da aka ce mana manzon Allah ya ce inna abi wa baka finna da muka yadda. Lokacin da aka zo aka ce mana manzon Allah ya ba da labari akan cewa ga nan wato ainihin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, malaika ya shiga cikin gidansa akan ya zo ɗaukar ransa. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ɗaga hannu ya mari wannan mala'ikan sai da ya cire masa idanu. Wasu cikin yan bid'a suna karyata wannan hadisin, wallahi mu mun yarda da shi. Me dalili? Saboda manzo Allah ne ya faɗa. Kuma wallahi manzo Allah la yantiqu anil hawa, manzo Allah baya magana akan san zuciya. Don abin da manzo Allah ya faɗa wallahi gaskiya ne. Ko ka fahimta ko kar ka fahimta, wannan matsalar ka ce. Mu ko mun gane ko ba mu gane ba, in dai ya faɗa magana ya ƙare. Addini nan a jikinka. Bayan da za a yi a ce kai ɗalibi ne na Dutsen Tanshi, ɗalibi ne da kake siffantuwa da Dutsen Tanshi, a zuciyarka ka yi amanna da zalunci, ka yi amanna da cin amana, ka yi amanna da mene da kwaram. Akwai gyara? A gefe guda kuma a ganka jagwab, ɗalibin Dutsen Tanshi ne, amma kana taka wandonka har yanzu. To ta ina ka zama ɗalibin kenan? Wanda ka sai yana da alaka da addini, wa tasdiquhu, kuma ka gaskata wannan abu. To cikin wannan bayanin idan ka duba zaka ga akwai wasu ba kaman sukan kasa iya tantance menene abin da ake nufi da suna aqida, me ake nufi da suna at-tauhid, me tauhidi, me aqida. Yana cikin ishara da na yi a cikin littafi da na rubuta mai taken Aqidatul Baushawiyya baina shatihin wal munsifin, aqida yar Bauchi tsakanin mutanen banza yan bid'a da mutanen kirki Ahlus sunna. Wannan littafi ni na rubuta shi akan batun tun lokacin rigiman qadiyar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To a cikin na yi ishara akan alfarqu bainal aqidati wat tauhid. Me ke da me bambanci tsakanin aqida da kuma tauhidi? Al'amura ne waɗanda suke kama da juna amma ba ɗaya ba ne. Me at-tauhid tukunna mu fara da ita. At-tauhid wal aqida wato ainihin yutlaqani min babi al-isti'mal ash-sha'i. Allah ne shi kaɗansa jalla wa ala. Idan ana magana kan tauhidi to ana magana kan Allah madaukakin sarki akan shi ɗayan ɗaya. To shine magana mene? At-tauhid. Ina fata an fahimta ai. Wal aqida, shi kuma aqida, idan aka ce aqida takhtassu bi arkanil iman, ta keɓanta da rukunnan imanin nan, imanun billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, dukkaninsu suna babin mene? Aqida. Wal gaibiyat, da abubuwan da suke na gaibu kaman aljanna, baka gani ba amma dole kai imani da shi, kaman wuta baka gani ba amma kai imani da shi, wannan duka yana babin mene? Yana babin aqida ne. Ina fata an gane. Saboda haka wat tauhid yuqsadu bihi isbat ma yuhibbuhu Allah ta'ala wa nafi ma la yaliqu bihi. Me ake nufi da suna tauhidi? Shine tabbatar wa Allah dukkanin abu. Kuma Allah ya jarabci ɗalibai da malamansu a ƙasar nan. Ya kamata ɗalibai ne su sani, muna faɗa muna sake faɗa har a kullum, abin da yake tabbatacce shine ya kamata ku sani fa malamai kala uku ne. Akwai ulama'u milla, akwai ulama'u umma, akwai ulama'u daula. To saurara ka ji, shin wayannan malaman da suke yawo ‘yan kwalliya masu sa jambaki dan da su zauna akan kujera, wani mataki ya kamata su ka sa su? Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin At-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu ya faɗa yake cewa laisa kullu alimin yakunu siqa, ya ce ba kowane malami ba ne da kake kallo yake zama siqa da ɗauki ilimi a wajensa ba. Sai ya ce fal ulama'u salasatun, malamai da kake kallo kaso uku ne. Daga ciki akwai ulama'u milla, akwai malaman Allah. Su waye ulama'u milla? Su ne malaman da wa'yanda ya akhuzuna bi millatil islam, duk abin da ya zo na aƙida da tauhidi da al'amuran musulunci shi suke koyarwa.
Wa bi hukmillahi wa rasulihi, duk abin da Allah da manzansa suka faɗa to akai suke. An gane? Wala yubaluna bi ahadin ka'inan man kana, ba ruwansu da kowa, kowaye shi, idan yayi ba daidai ba za su bi ta kansa. Wayannan su ne waye? Ulama'u milla, su ne malaman Allah, Allah ya musu rahama. Ulama'u daula, su waye ulama'u daula? Wai mun zo mun ce ulama'u daula, sai wani ya fito yana zagi, wa ya ce muna zagin malamai. Ah, kai da baka cikin su ina ruwanka? Wallahi malam ya ɗau zafi fa, wai an zo ana rashin kunya wa malamai ana zagin su. An ce ulama'u daula, kai kana cikin su ne? Kenan idan har ka ji haushi wallahi sifanka ne, ka san kana yi kenan. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ulama'u daula su ne wanda fa yanzuruna ma za yuridul Hakim, su suna dubawa ne, sai ka ji ana ce ai su ne ulama'u gwamna, forum na wane. To su wayannan su suna duba ne me abin da gwamna yake so, me abin da dan majalisa yake so, me abin da shugaban ƙasa yake so. Yasduruna al-ahkam ala hawahu, suna tafi da hukunce-hukunce ne akan son zuciyarsu. Wa yuhawiluna an yalu a'naqan nusus min alkitabi was sunnah hatta tattafiq ma hawa hadha al-hakim. Suna ƙoƙari duk wani hadisi da suka samu sai sun yi ƙoƙari sun yi aiki da shi gwargwadon abin da zai dace da irin abin da wannan gwamnan ko shugaban kasan yake yi. Idan aka ce maka an jefi gwamna a layin kaza, sai ce ai irin jifan da aka yi wa annabi a Daif ne. Ulama'u gwamna, ulama'u gwamna kenan. Allah ya kyauta. To wayannan su ne ulama'uwa, ulama'u daula kenan. To su wayannan su dama malaman gwamnati ne. Sai ina da kuɗi, wallahi ƙarya ne. Kai dai ka sa a zuciyanka kai makwaɗaici ne, kwaɗayayye ne kai. Amma idan ka sa wa zuciyarka Allah maɗaukakin da yake jikinmu, Allah ya shiryar da mu. So saboda haka duk waɗannan khuza'abalat ɗin sai an kore su a sahar da'awa. Sai al'umma ta fahimci cewa abin da ake buƙata shine wayar da kan al'umman, mai da su kan turba na ƙwarai, ɗaura su akan fahimta wadda yake na ƙwarai, buɗe ƙwaƙwalwar matasa masu tasowa su gane cewa wato ainihin gasan motoci ba shine malanta ba, su gane cewa nishaɗi, mun fito daga gida ga malam wani ya fito yanzu zai shiga mota ana sawa Facebook, wannan ba shine malanta ba. Ga mu a Ingila muna cikin swimming pool, wannan ba shine malanta ba. Ga mu a Egypt muna yawo muna yawo muna buɗe idanu, wannan ba shine malanta ba. Duk wannan ba malanta ba ne. Wallahi malanta shine gaya wa mutane wane ne Allah. Idan baka gaya ma mutane wane ne Allah ba, to zaka je ka haɗu da Allah kuma ka ci amanan wannan al'umma. Allah ya samu wange lafiya. Saboda haka shi yasa Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Usaimin At-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu ya faɗa, yake cewa wayannan su ne ulama'u milla, ulama'u daula kai. To sai ka dawo su wane ne ulama'u umma? Su waye ulama'u umma? Wato su ulama'u umma kusan su ne a yanzu muke fama da su. Ulama'u daula da ulama'u umma su muke fama da su. Ka san su waye ulama'u umma? Su ne wa'anda allazina yanzuruna ila ittijahin nas, kullun suna duba ina mutane suka.
Wannan shine Dr. Jamilu wanda yake faɗan gaskiya wa waɗanda suka bauɗe suka sauka daga kan hanyarsu. Sai dai tabbas Dr. Jamilu ya gaji wato malam wato wanda ya rasu, wanda za ku ji Dr. Idris Dutsen Tanshi. Tabbas wannan ya gaje shi, da yake fita yake faɗan gaskiya ɓarau-ɓarau, wato garau-garau da yake faɗa a zahiri. Fatanmu Allah ci gaba da ƙara masa ƙwarin gwiwa, Allah kuma ya tsare sa daga sharrin masu sharri. Ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.